أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أبا القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. أما بعد، bayan mun soma da basmala, muka yi kuma hamdala, muka yi salati zuwa ga fiyayyen halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, kuma zuwa ga iyalansa baki ɗaya. Na ja wanga lokaci mun zo muku zance game da zamantakewa wanda yake muke samun kanmu a ciki. Idan mun duba yanayinmu na zamantakewanmu, za ka ga cewa zamanmu duka yana kasancewa ne tare da wasu mutane. Su wayanga mutane za mu iya kasa su kashi uku. Na farkonsu, za ka samu cewa ka samu jarinka wanda yake musulmi kuma zurrahim. Na farko kenan, wanda yake jarinka ne, makwabcinka ne, kuma musulmi ne, kuma zurrahim ne. Mana da farko shi makwabcinka ne, musulmi ne, kuma ɗan uwanka ne. Farkon mutum da yake muna zama tare da shi kenan. Na biyu kuma muna da wanda yake jari, wanda yake musulmi, ba ɗan uwanka ba. A cikin unguwa za ka samu kana kuma rayuwa da irin wayanga mutane. Sannan na uku, za ka samu jari wanda yake kana rayuwa da shi a cikin unguwa, shi kuma ba musulmi ba, amma kana alaka da shi, kuma kana zama da shi, ko kuma kuna cikin gida tare da shi. To wayanga mutane guda uku dukkaninsu kuma suna da hakki. Na farko da muka ambata, kamar wanda yake jari na musulmi kuma ɗan uwanka, yana da hakki guda uku wanda yake ya kamata ka duba. Na farko, jari ya zama ma, ya sunan shi, makwabcinka ne, yana da hakkin kasancewan shi makwabci. Sannan na biyu, kasancewan shi musulmi, yana da hakki na musulmi. Sannan kasancewan shi zurrahim, mana ɗan uwanka ne, kuna da relation na jini, shi ma yana da irin hakki da yake ya kamata ka bashi. Sa shi za ka ga yana da hakki guda uku a kanka in dai kana zama tare da shi. Sa'annan na biyu kuma, wanda yake musulmi jarinka ne, ba ɗan uwanka ba ne, shi ma hakkinsa biyu ne. Hakki na ɗaya shine cewa kasancewan shi makwabcinka yana da hakki wanda yake hususan wanda yake nashi ne da yake ya kamata ka kiyaye da wannan hakki. Sannan kuma kasancewan shi musulmi yana da wannan hakki. Sannan na uku, wanda yake ba musulmi ba amma jarinka ne, shi ma yana da hakki wanda yake idan kana zama da shi ya kamata ka kiyaye wannan hakki. Idan ka duba wanga mutane duka, a cikinsu na farko za ka ga cikin wanda yake jari, wanda yake zurrahim, a cikinsu za ka samu akwai uwarka a ciki, akwai mahaifinka, akwai kaninka ko yayanka, akwai rafaninka, da ɗan matanka da ɗiyanka. Dukkaninsu muna ce musu zurrahim. Mutane ne wanda yake suna da alaka tare da kai. A cikin, idan ka koma cikin Alkur'ani, cikin Suratun Nisa, Allah na cewa: "Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minha rijalan kathiran wa nisaa, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, inna Allaha kana alaykum raqiba." Idan ka duba wanga aya sosai, za ka ga cewa idan ka duba mutane, wanga mutane uku da yake mun ambata, wanda yake mun ce suna da makwabtanka ne, kuma akwai wanda cikinsu wanda yake ‘yan uwayenka ne. Allah ya ce ya halicci mu duka ne daga rai ɗaya. In ma kasancewan shi ɗan uwanka musulmi ko kuma ba musulmi ba, ba ɗan uwanka ba, ya halicce ku ne daga rai ɗaya, mu duka rai ɗaya ne muka fito. Amma idan ka duba zaman mu, za ka ga cikin zamanka da sunnan kowa na da irin nashi hakki a kanka, ko kuma kowa na da irin nashi zamantakewan wanda yake kana yi da shi.
An samu labari daga Imam Sadiq game da zurrahim. Allah ya ce wal arham, yana cewa arham nan ana nufi arhamun nan na mutane, arhamun nas. An Sadiq kala hiya arhamun nas, mana idan an ce arham a cikin wanga, ya sunan shi, aya da yake mun ja, arham yana nufi arhamun. Arham kuma me ake nufi da arham? Shine kasancewa mutum ya kasance yana da relation tare da kai. Although idan ka duba ma'anan arham yana ba da ma'ana kamar mahaifa. Kaga wai Allah ya danganta mahaifa tare da tsoronsa. Wattaqullaha alladhi tasaluna bihi wal arham. Ka ji tsoron Allah nan da yake kuna tambaya game da shin nan da kuma arham. Yasa muhimmancin arham, zuriyanka kenan, su ne category na mutane na farko wanda yake kana rayuwa da su. Su ne farko wanda yake kana tare da su da'iman kafin ka fita ma waje, kafin jarinka wanda yake na kusa da kai. Mutanen ga na farko wanda yake zurrahim su ne na farko, suna da muhimmanci, suna da hakki special wanda yake Allah da manzo sun ajiye da ya kamata mu kiyaye wannan hakkoki. An samu hadisi daga Imam Sadiq yana cewa akwai wani mutum da yake ya zo zuwa ga Imam, ya zo zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana cewa, ya Rasulallah, ahlu baiti abau illa tathawuban alayya wa qati'atan li wa shatima fa arfadahum. Fakala idhan yarfadukum Allahu jami'an. Fakala kaifa asna'u? Qal tasil man qata'aka wa tu'ti man rahimaka, man haramaka afwan, wa ta'fu amman zalamaka, fa innaka idha fa'alta zalika kana laka min Allahi alaihim zahira. Idan ka duba wanga hadisi, za ka ga cewa manzo Allah, Imam Sadiq, wai manzo Allah, wani bawan Allah ya zo mai ya tambayi manzon Allah, ya manzon Allah, mazuwa gidana, iyalaina sun kiya face me su yi ta sa min musiba, damuwa, kuma sun yanke gabarina, ba su da aiki she zagina, suna ɓaci na, she ni kuma na kiyaye su, mana na yanke gabarinsu. She manzo Allah ya ce, in dai haka ne ka yanke gabarinsu, shi dai Allah kuma dai yanke gabarin ku duka baki ɗaya. She tambaya manzo Allah, ya manzo Allah, me ya kamata in yi? She manzo Allah ya ce mai, abin da ya kamata ka yi ne ka sadar da zumunci da dukkan wanda yake ya yanke gabarinka a cikin wayanga mutane. Wanda yake ya yanke gabarinka, ka bi shi, ka sadu da shi, ka sada zumunci. Sa'annan wa tu'ti man haramaka, kuma ka ba dukkan wanda yake ya kiyaye baka. Wani ya hana ka abu, in kai kana da shi ka bashi cikin wannan wanga iyalai. Sa'annan wa ta'fu amman zalamaka, idan ka samu a cikinsu wani ya tuce ka ko ya zalunce ka, ka mai afwan. Fa innaka, wai lalle cewa kai idan ka aikata haka, iza fa'alta zalika, idan ka aikata haka, kana laka min Allahi alaihim zahira, kana da babban hujja, kana da support daga wurin Allah ranar tashi alkiyama. Kaga mun gane cewa wayanga mutane wanda yake su ne farkon category na mutane wanda yake muna zama tare da su, suna da muhimmanci, suna da hakki a kanmu, ya kamata mu kiyaye wanga hakki. Dole ne ka kiyaye hakkinka, ka samu uwarka a ciki. Allah ya yi umarni cewa mu bi iyayenmu, mu musu nagarta, mu sausau da muryarmu, kar mu daga murya a kansu, duka ya kamata mu kiyaye wannan. Yayan babanka ne, kaninka ne, ɗan uwanka, ya kamata ka kiyaye kowa, ka respect kowa, ka girmama kowa yanda yake ya kamata. Sannan akwai hadisi kuma wanda yake ya zo, manzo Allah na cewa, silatul rahim wa husnul khulq wa husnul jiwar ya'murani diyar. Wai sada zumunci da kuma kyakkyawan hali da kyakkyawan zama yana cin gaba da ya ake cewa yana develop unguwanku ko kuma yanayinku.
Sannan kuma yazidna fil a'mar, kuma yana kara yawancin rai. Dukkan mutum wanda yake kana nan iyalanka kana bin su, ko da ba su biyo ka, kana bin su, kana ziyaran su, kana sada zumunci, idan ka gan su ka gaida su, kana girmama su. Allah ya ce, manzo Allah ya ce muna yin haka yana sa ku ci gaba cikin community, cikin zamantakewanku, sannan kuma za ku samu yawancin rai, za ku samu yawancin rai. Shine ya kamata kuma cikin zamanka da su, Allah ya gwada cewa idan kana zama tare da wanga mutane, ka make sure ka yi adalci tsakanin su, tsakanin ɗiyanka ne da yaranka, matanka, ya kamata akwai adalci tsakanin. Shine Allah ke cewa cikin Suratul Nahli aya na 90, yana cewa inna Allah ya'muru bil adl wal ihsan wa ita'i zil qurba. Mana ku yi imani, ya yi batun cewa mai yana horon ku da yin mai adalci. Idan kana tare da iyalanka, kana tare da ɗiyanka, tsakaninsu ya kamata kana adalci tsakaninsu, kuma ka yi mai nagarta, kyautayi. Sannan ka ringa mai zuwa ga ko bayar da mazuwa zulkurba, inda muke son mu duba kenan, su ne zulkurba, farkon mutane da yake muna zama da su kenan. Ka kasance kana musu alheri, kai ta musu alheri. Sannan mu kiyaye wa yanha anil fashai wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Amma mahallin shahid da yake muna son mu duba shine zil kurba, da yake ya ce su ne farkon category na mutane wanda yake idan ka duba cikin zamantakewan mu da su ne wanda yake muke rayuwa. Insha Allah mun sayar da zancen mu nan, kuma za mu duba na biyu game da wanda yake muna zama da su, su ma ya suke. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.